A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'ar jihar Kano da ma 'yan Najeriya gabaki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Rabi'u Musa Kwankwaso na so in fara da godiya ga Allah. In gode wa dukkanin al'ummar Najeriya, musamman 'yan jihar Kano, 'yan Kwankwasiya, 'yan NNPP da sauran 'yan kishin ƙasa, 'yan gwagwarmaya waɗanda suke ta ƙoƙarin kawo canji da nufin kawo gwamnati mai tsafta, mai tausayin al'umma, wanda za su zo su taimakawa mutane mabukata, musamman mata, yara ƙanana da tsofaffi da duka al'umma da suke wannan jiha. Kamar yadda duk muka sani, hukumar zaɓe ta ɗaga wannan zaɓe da mako ɗaya. Muna addu'a Allah ya sa hakan ne ya fi mana alheri. Duk da sanin cewar mutane sun ɗau ɗamara na tabbatar da kawo wannan canji a wannan jiha musamman, muna fatan wannan ɗamara za a daɗa inganta ta, inda yake ranar Asabar ta zaɓe ran 18 ga watan uku shekara ta 2023, mutane maza da mata, matasa da dattawa za su fito su yi zaɓe domin tabbatar da zaman lafiya, ci gaban wannan jiha da kwanciyar hankali. Muna kira ga dukkanin al'umma, musamman muna da labari gwamnati ta saki kayan haram wanda da yawa mutane sun ka karɓa. Muna ganin wannan kaya cinsu halal ne, amma zaɓensu haram ne. Muna fatan al'umma za su ci gaba da tabbatar da cewar sun yi abin da ya dace domin nasara ta wannan tafiya tamu ta NNPP, wanda kowa, duk wani mai hankali ya yarda ita ce amsa a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Na gode jama'a, assalamu alaikum.